Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu saurare, menene haƙiƙanin ma'anar azumi kam? Abin da ake nufi da azumi shine a lugar Larabci al-imsak. Menene al-imsak? Shine kamewa. Wannan kamewa ɗin kalma ce mai faɗi, tana da faɗi ƙwarai da gaske. Shine malaman shari'a suka yi bayani abin da ake nufi da azumi shine kamewa da ci, kamewa da sha, kamewa da sha'awa. Ka kame hannunka da aikata abin da Allah baya so, wannan shi ma ma'anar azumi ne. Ka kame kunnenka da jin abubuwan da Allah baya so. Ka kame ganinka da kallon abubuwan da Allah bai yadda wato idanka ya gani ba. Ka kame hancinka da saurarar abin da shari'a bata baka dama ka saurara ba. Ka kame ƙafarka da takawa ka je wurin da Allah bai baka dama, bai yadda kuma ka taka ka je ba. Ka kame dukkan harshenka gaba ɗaya da haƙorinka gaba ɗaya dangane da magana akan ainihin wato kalmar da bai kamata ka yi magana a kanta ba, lafazin da bai kamata ka yi magana da shi ba, duk ka yi wannan kamewa shine ake nufin wato ma'anar wato azumi. So ya ku uwana, ashe idan kun lura, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci fahimtar haƙiƙanin abin da ake nufi da shi azumin watan Ramadana ɗin. Wasu idan aka ce azumin watan Ramadana, abin da suke ɗauka kawai dai rashin cin abinci shine azumi, rashin shan abin sha shine azumi, rashin ainihin wato wato mu'amala ta aure shine azumi. Wallahi wannan ba shi kaɗai ba ne azumi, dan ku akwai abubuwan da za su rugurguje maka azuminka waɗanda ba waɗannan ba. Ina mutanen da suka mai da jin azumi, suke mai da yin azuminsa lokaci ne na ainihin wato sauraron kaɗe-kaɗe, da lokacin da suke sauraron waƙe-waƙe. Kaga mutum gidansa yana cike da kiɗa, yana cike da waƙa, yana cike da ainihin wato abubuwa waɗanda shari'a ba su amince ba su yarda da shi ba. So wallahi wannan haɗari ne ƙwarai da gaske. Mutum baya kame kunnensa, baya kame ainihin abin da kunnensa zai jiya masa. Ka sani wallahi tallahi sai an tambaye ka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ainihin wato jinka da kuma ganinka da abin da zuciyarka ta ƙulla, gangan jikinka ya aikata, duka waɗannan sai an tambaye ka akai, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba. Ku sani cewa lallai ma'anar azumi ma'ana ce shamila, ma'ana ce mai faɗi, ma'ana ce wacce take dole dole sai mutane sun kula da su don azumin su ya kai lafiya. Akwai waɗanda ishirwa kawai suke sha, ishirwa kawai suke sha, ba sa azumin baya karbuwa a wajen Allah, ba dan komai ba saboda ba su cika dokar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a ainihin cikawa ba. Allah Ubangiji ka kare mu, Allah ka karɓa mana azumin, ka ba mu dacewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.